الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo mu wannan safiya ta 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2020. A ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi mai albarka, Rawdatul Anwar fi Siratin Nabiyil Muhtar, na Sheikh Malam Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya tashi da rahama. Yau za mu tashi a darasi na shida, wanda shi ne malam kira safaruhu ila Sham wa Buhaira Rahib, tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙasar Sham da haɗuwar shi da Buhair, wannan malami daga cikin malaman Yahudawa wanda ya ba da bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa arada Abu Talibin an yakhruja bi tijaratin ila Sham fi Eid Quraish. Abu Talib ya yi nufin ya fita zuwa Sham domin kasuwanci a cikin ayarin Qurayshawa. Wa kana umruhu sallallahu alaihi wasallam 12 sana. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarun shi sun kai 12. Wakila, a wani ƙaunin aka ce wa shahraini wa asharata ayyam, shekarun shi 12 da wata 2 da kwana 10. Fasta'azama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam firaqahu, sai Annabi ya ji abin ya yi shi girma a ce wato babban shi ya tafi ya bar shi, rabuwan shi da babban sai ya dame shi, saboda yadda suka shaƙu ya saba da shi. Faraqqa alaihi, sai babban ya ji tausayin shi, ya tausaya mishi, wa akhadahu ma'a, sai ya riƙe shi tare, wato ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi suka tafi. Falamma nazala rakbu qariban min madinati Basra ala masharif Sham, yayin da tawagan ayarin na 'yan kasuwa suka sauka a kusa da ƙasar Basra, ƙarshen Sham, wato kusa da shiga garin Sham kuma kusa da Basra. Kharaja ilaihim ahadu kibari ruhbanin Nasara, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Nasara ya fito mishi, wato malaman Kiristoci, wa huwa Buhairan, shine Buhair Arrahi, ɗaya daga wato mai yawan bauta. Fatakhallala fi rakbi, ya dinga kutsawa cikin ayari, cikin matafiya, hatta wasala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha bi yadihi, har sai da iso wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannun shi ya riƙe. Wa qala, ya ce: "Hadha sayyidul alamin, wannan shine shugaban talikai. Hadha rasulu rabbil alamin, wannan shine manzon ubangijin talikai. Hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, wannan Allah zai aiko shi ya zame wato rahama, don ya zame rahama ga talikai duka." Qalu, sai matafiyan nan suka ce: "Wa ma ilmuka bi zalika? Me ya sanar da kai haka?" Qala, ya ce: "Innakum hina ashraftum, lokacin da kuka doso, min al-aqaba, daga Aqaba, lam yabqa hajarun wala shajarun illa kharra sajida, Babu wani dutse ko bishiya face sai da ya faɗi ya sujada. Wala yasjudani illa lin nabi, ba su risinawa sai ga annabi. Wa inni a'rifuhu bi khatami an-nubuwa, kuma daga cikin abin da nake gane shi da shi akwai hatimin annabta wanda yana nan asfala min ghudurufi katifi, yana nan ƙasa da tsakiyar kafaɗar shi, mithla tuffaha, girman shi kamar girman tuffah, kamar apple. Wa inna najiduhu fi kutubina, kuma mun karanta wannan a cikin littattafanmu. Saboda haka sifan shi ba ɓoyayye ba ne a wurin Yahudu da Nasara. Kuma Allah ma ya faɗi haka, Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Thumma akramahum bidiyafa, sannan sai ya karrama su da wato ya karɓi bakuntansu ya musu liyafa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gani a lokacin yana Muhammad, bai ma zama annabi ba. Saboda haka wannan abin da ya faɗa ba kowa ma ya ɗauke shi da wani muhimmanci ba, saboda ba a san me zai zama ba. Sannan Larabawa ba sa wani karatu, ba su da wani wato ilimi da ya shafi littattafai galibi. Saboda haka shi ya fahimci wannan abin da girman shi, amma su ba su fahimci yanayin yadda abin ya kai ba. Don haka sun ci gaba da harkokinsu ne kawai na kasuwanci. Wa sa'ala Aba Talib, kuma ya tambayi Abu Talib an yaruddahu wala yuqdim bihi ila Sham. Ya tambayi Abu Talib, ya ce wa Abu Talib ya mai da shi gida, kada ya tafi da shi ƙasar Sham, khawfan minal Yahudi war Ruman, saboda yana jiye mishi tsoron Yahudawa da mutanen Rum. Wa sa'ala Abu Talib, ya tambayi Abu Talib an yaruddahu, ya koma da Annabi gida, wato wannan yaron da ya ga alamu na cewa shi ne zai zama annabin ƙarshe, ya mai da shi gida, wala yuqdim bihi ila Sham, kada ya shiga garin Sham da shi, khawfan min al-yahudi wa Ruman, saboda gudun wato makircin Yahudawa da Rumawa. Faraddahu Abu Talib ila Makka, sai Abu Talib ya ji shawara ya kuma mai da shi Makka, saboda sun san shi, duk wanda yake da karatu a cikinsu da ya gan shi zai gane shi, dama kuma shi suke jira, shi kuma tsammanin su zai fito ne a cikinsu su Yahudawa, musamman Yahudawa. Don haka suka yi hijira daga inda suke duka suka tafi Madina, wasu suka tafi Yamama, saboda a littafinsu sun karanta cewa annabin ƙarshen zai bayyana ne a wani gari mai yawan bishiyar dabino da duwatsu. Da suka duba a duniya sai suka ga garuruwan da suka fi ɗaukan wannan kaman da sifa su ne garin Madina da garin Yamama. Saboda haka suka taru a wurin suna jiran zuwan shi, har suna yi wa mushrikai barazanar cewa ku yi mana abin da kuke so yanzu, annabin da zai bayyana, tunda mu masu bin addini ne, annabinmu ne, idan ya bayyana za mu yaƙe ku tare da shi. To bayan kuma Allah ya aiko shi sai suka kafirce mishi. Saboda haka sun san shi sani na gaske. Don haka ba abin da ya fi illa a ce an koma da shi a wannan matakin na shekaru da yake ciki. Saboda haka Abu Talib ya mai da shi Makka. To Allah dama ya riga ya tsara, kuma sun sani, sun karanta cewa duk hasadar ba za ta iya tasiri ba. Saboda a cikin Attauran Allah ya ce walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Allah ba zai ɗauki rayuwar shi ba har sai ya miƙar da wannan addinin da aka karkatar da wa'azin shi da karantarwar shi. Saboda haka sun san haka, amma duk da haka ba za su kuma haƙura ba. Shi yasa yana Madina ma sun yi ta yunƙuri, za su tura dutse a kan shi, za su yi kaza, duk abin da suka shirya sai Allah ya wargaza. To dai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira kenan. Tun yana shekara 12 ya fara tafiya da Shi harkar kasuwanci. Bayan nan kuma an ma ci gaba da tafiyar da shi kuma cikin aminci, kamar yadda mun ji ya ma ci gaba da jagorantar kasuwanci shi da kanshi. Saboda haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sanin harkar tafiya da kasuwanci tun yana shekara 12. Shekara 12 kenan ya kamata a ce idan mutum yana da ‘ya'ya, to ya yi ƙoƙari ko da iya sana'ar shi ‘ya'yansu iya tun suna ƙanana. Mutum zai zama yana da sana'a ya ƙware, amma sai ka ga waɗanda suke ƙarƙashin shi kan babu ɗan shi, kuma wannan sana'ar ya riƙe ta yana ganin amfaninta, sai ta karantar da 'ya'yan wasu. Wannan ma ci gaba ne, amma waɗanda suka fi haƙƙi da cancanta su ne 'ya'yanka. Idan har kana ture su kana kawo su, kamar kana cewa wannan sana'ar ba wato kawai dai ana maneji ne, 'ya'yana su tafi su yi mai kyau, 'ya'yan wasu kuma su zo su yi na maneji. Idan alheri ne ya fara samuwa a gidanka. Saboda haka wannan babban na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne, dan haka kasuwanci ke tafiya da shi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, da aka ba shi jari gaba ɗaya, sai da aka yaba, sai da aka ji ba za a sake yi da wani ba, wato ban da shi sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka samu na riba da iya mu'amala da sauransu ya zama abin buga misali. Saboda haka ya kamata a ƙarƙashin wannan kowa ya yi ƙoƙari, aƙalla dai kana da sana'ar da ka iya, kasuwanci ne, kiwo ne, noma ne da sauransu, to kai ƙoƙari ‘ya'yanka kam in sun tashi sana'ar gidansu kam sun iya, sai dai su nemi ƙari, amma sana'ar gidansu kam sun iya. Malam ya ce harbu alfijar, akwai wasali a harbu? To, harbul fijar wani yaƙi aka yi, ko kuma wato yaƙi da aka kira shi harbul fijar, zan iya karantuwa da fujjar, wallahu alamu, amma abinda kunne na ya taɓa jiya min shine fijar, da kisran fa'un da jimun da ra'un. Amma insha Allah zan bi diddigi akan wasalin shi, idan da gyara za mu gyara. Ya ce wa hina kana umruhu sallallahu alaihi wasallam 20 sana, lokacin da Annabi ya kai shekaru 20, waqa'at fi suq Ukaz harbun baina qaba'il Quraish wa Kinana min jiha. An yi wani yaƙi da ya faru tsakanin ƙabilun Qurayshawa tare da Kinana a ɓangare ɗaya, suna ɓangare ɗaya suna taya juna. Wa baina qaba'ila Qais Ailan min jihatin ukhra, su kuma wannan su kuma ɗaya ɓangaren. Saboda haka tsakanin ɓangarori biyun nan suke yaƙi. Ishtadda fiha al-ba's, yaƙi ya tsananta ya munana a wannan lokacin. Wa qutila adadun min al-fariqayn, daga kowane ɓangare sai da aka kashe mutane da yawa. Thumma istalahu ala an yahsu qatla al-fariqayn, sannan sai suka yi ittifaqi akan su ƙirga wanda aka kashe wa kowane ɓangare, adadin wanda aka kashe a kowane ɓangare. Faman wujida qatlahu akthara akhadha diyata za'id, duk wanda aka ga adadin wanda aka kashe musu ya fi yawa, to shikenan sai a duba abin da ya karu akan adadin na waɗancan sai a ba su diya. Kenan idan an kashe 10 a nan, 12 a nan, to 10 da 10 sun kashe juna, biyun nan sai a ba da diyarsu. Wa wada'ul harb, suka tsagaita wuta, suka ce to wannan yaƙin ba zai amfane mu ba, za mu yi ta kashe junanmu ne har mu ƙarar da junanmu, ko ba abin da za mu tsinana wa kanmu, saboda haka a daina yaƙi. Wa hadamu ma waqa'a bainahum min al-adawati wa shar, suka rusa duk abin da ya faru a tsakaninsu na adawa da sharri. Wato an samu 'yar matsala sai ta ci gaba da girma, sai ta zama gaba, gaban da har ƙanana su ma sun taso sun gada. Saboda haka sai aka dinga gaba da juna har sai da ta kai ga yaƙi, aka dinga kashe juna. So da masu hankalinsu suka ankara sai suka kira sulhu.
Da aka yi sulhu, aka biya diyan abin da ya faru ga ɓangaren da aka fi kashewa, sannan sai aka yi ittifaƙin kuma duk wani abu da ya faru a baya a share shi, a shafe shi, kar a sake tunawa da shi. Sun taɓa mana kaza, sun taɓa mana kaza, mun yi kaza, sun yi kaza, to duk wannan an daina shi, an rufe shi, babu wanda zai sake dawo da shi, sai a fuskanci sabuwar rayuwa da kuma mu'amala sabuwa. To haka suka yi. Wa qad hadara hadhihi al-harb Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana ƙarami, yana shekaru 20, ya halarci shi ma wannan yaƙin. Wa kana yanbulu ala a'mami, ya kasance yana ayyu jahizu lahum annabl lirrami, yana shirya musu kwari da baka, ya ɗana musu, ya miƙa musu. Wato a lokacin su suna harbi, shi kuma yana ɗana musu, ta yadda ko dai ya riƙa ciro kibiya yana miƙa musu, da mutum ya harba ba sai ya wahalar cirowa ba, zai ciro ya miƙa mishi. Ko kuma yadda suke yi, mutum na da kwari da baka biyu, idan aka ɗana mishi, in ya harba to zai yarne, sannan sai a miƙo mishi wata, kafin ya harba an ɗauki wannan an sake ɗanawa, sai zama kifiya babu ƙaƙƙautawa, suna tafiya tare. To wannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tarayya da su a cikin wannan yaƙin, ya kuma taimaka musu. Wa sumiyat hadhihi al-harb bi harb al-fijar li'annahum intahaku. To kenan kaga fujjar shine sanin shakka zaman shi fujjar, saboda ma'anan nan da ya kawo, ya ce an kira wannan yaƙin ne da harbul fijar ko fujjar li'annahum intahaku fiha hurmata haram Makka, sun keta alfarman haramin Makka, saboda haka sun yi fajirci. Wa shahr haram, sannan da watanni masu alfarma wanda aka hana yaƙi a ciki, sun keta alfarmansu. Ya ce wal fujjar arba'atun, kenan fujjar ɗin su huɗu ne, fi kulli sanatin, a kowace shekara. Wa hadhihi akhiruha, an yi su, wato an yi wato takaddama a kowane shekara idan abin ya taso. Wannan shine na ƙarshe, kuma a cikin shi aka yi yaƙi. وانتهت الثلاثة الأولى بعد خصام واشتجار طفيف. Dukka sauran sun ƙare ne a 'yan musu da gardama da jayayya da cacan baki. Bayan nan kawai sai abin ya tsagaita. Walam yaqal qital illa fi rabi'i faqat, ba a yi yaƙi ba sai a na hudun. Da kuma aka yi yaƙi a na hudun, sai da kowa ya ji yana nadama, yana kuma buƙatar a samu a tsagaita. Su wannan wato daga cikin abubuwan da aka wato Safiyur Rahman ya nakalto game da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kafin ya zama annabi. Kenan yana tare da mutanen shi cikin al'amuran da ya shafe su, yana tare da su cikin abubuwansu. Saboda haka yaƙi za a yi, shi ma yana cikin masu yi. Abin da ya shafi shiga da fita na sana'arsu, yana cikin irinsu. Saboda haka makiyayi ne, yana kiwon dabbobi, ana biyan shi. Sannan ɗan kasuwa ne, yana harkar kasuwanci. Sannan daga cikin abubuwan da aka yi a wannan lokacin akwai abin da ake cewa Hilful Fudul. Ya ce wa fi shahri Dhulqa'da ala ithri hadhihi al-harb, a watan Dhulqa'da, wato watan 11 a shekarun wato kalandar musulunci, bayan wannan yaƙin ya gudana, tamma Hilful Fudul, an yi wannan Hilful Fudul, ma'ana rantsuwa da alkawari akan taimakon wanda dukka aka zalunta, baina khamsati butun min qaba'il Quraish, min qabilati Quraish, tsakanin ƙabilu guda biyar daga cikin ƙabilun Qurayshawa, wa hum Banu Hashim wa Banu Muttalib wa Banu Asad wa Banu Zuhra wa Banu Taym, waɗannan su biyar. Wa sababu, sababin shi shine anna rajulan min Zabid ja'a bi sil'atin ila Makka.
Wani mutum ne ya zo da kayan sayarwar shi Makka. Fashtaraha minhu al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Al-As ibn Wa'il as-Sahmi ya saye shi, ya sayi kayan. Wa habasa anhu haqqa, amma sai ya ƙi ya bashi kuɗin shi. Fastad'a ay fasta'ada alaihi bi bani Abdiddar wa bani Makhzum wa bani Jumah. Sai ya nemi waɗannan ƙabilun su taimake shi su ƙwatar mishi kuɗin shi. Wa bani Sahm wa bani Adi, dukkansu falam yaktarifu lahu, wasu taɓuka mishi komai ba. Fa'ala jabali Abi Qubais, sai haura kan dutsen Abu Qubais. Wa zakara zalamatahu fi abiyatin, sai ya rera waƙa yana mai bayanin halin da yake ciki na an zalunce shi, yana neman ɗauki a cikin baitoci na waƙa. A san su Larabawa waƙa baya ba su wahala. Yanzu nan mutum zai waƙe halin da yake ciki na farin ciki ko halin da yake ciki na baƙin ciki, har ya sa wa mai sauraron shi tasiri in ma na kawo mishi ɗauki ne a lokaci guda. Wana da man yu'inuhu ala haqqi, yayi kira ga wanda duk zai taimake shi akan haƙƙin shi. Fa masha fi zalika Zubair ibn Abdul Muttalib, sai Az-Zubair ibn Abdul Muttalib ne daga cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Hatta ijtama'a ma'a alladhina mada dhikruhum fi dari Abdullah ibn Jud'an ra'isi Bani Taym. Ya tafi ya haɗu da waɗanda aka ambata a can baya, wanda an kira su ba su taɓa komai ba, suka zauna wato a gidan Abdullahi ibn Jud'an, wanda shi kuma shi ne shugaban ƙabilar Banu Tayyib. Wa tahalafu wa ta'aqabu, sai suka yi rantsuwa, suka yi ƙulla wato yarjejeniya ala alla yajidu bi Makkata mazluman min ahliha aw min ghayrihim illa qamu ma'ahu hatta turadda alayhi mazlamatahu. Ba za su ji labarin wani ba a garin Makka wanda yake ɗan Makka ko baƙo a ce wani ya zalunce shi, face sai sun tsaya tare da shi, sun taimake shi, sai an mayar mishi da haƙƙin shi. Sun maƙamu ila al-As bin Wa'il as-Sahmi, sannan da suka gama sai suka tashi suka tafi wurin al-As bin Wa'il, wanda shi ne ya karɓi wannan haƙƙin. Fantaza'u minhu haqqa zabidi, saboda haka sai suka je suka ƙwace haƙƙin wannan mutumin a hannun shi. Wa dafa'uhu ilayhi, suka bashi kayan shi. Wa qad hadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadha al-hilf ma'a a'mamihi. To Annabi ya halarci wannan yarjejeniyar da wannan alƙawarin tare da bakwanin shi. Wa qala ba'da an sharrafahu Allah bir risala, bayan Allah ya aiko shi a matsayin manzo, ya ce: laqad shahidtu fi dari Abdullah bin Jud'an hilfan ma uhibbu anna li bihi humrun ni'am. Yace wallahi na halarci wani yarjejeniya da alƙawari a gidan Abdullahi bin Jud'an, ya ce na ji daɗin shi ta yadda ba na burin a ce da a ce na rasa wannan haɗuwan, gwamma a ce na rasa garken jajayen raƙuma. Ya ce walau ud'a bihi fil islam la ajabt, ko a musulunci in aka kira ni zuwa ga irin wannan sai na amsa, saboda haɗuwa ne akan taimakon mai rauni da kwatan haƙƙi daga azzalumi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba, kuma ya ce a musulunci ma da za a kira shi zai amsa, bal a musulunci kam shi yake kiran ma mutane zuwa ga haka, wanda shi ma wani ya zo, Abu Jahal ya ci bashin shi ya ƙi biya, ya zo ya nemi mutane daga cikin Ƙuraishawa manya su taimake shi, sai suka dinga mishi izgilanci saboda wai sun san Abu Jahal ba shi da mutunci. Saboda haka sai suka nuna Annabi can a gefe yana zaune ko yana sallah, suka ce ka je wurin wancan mutumin zai taimake ka. Suna so in ya zo wurin Annabi, Annabi ba zai ki ba, in ya je kuma za a ci mutuncin shi. Suna so ne a ci mutuncin shi su yi dariya. Saboda haka ya je ya samu Annabi, shi bai san balarabin ƙauye ne, shi bai san abin da suke nufi ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji buƙatar shi, sai ya tashi ya ce taho mu je. Ya ja gaba, suka ga balarabin ƙauye na bin shi, suka biyo su sha kallo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ya yi sallama, Abu Jahal na jin muryar shi Ya fito da niyyar cin mutunci, yana leƙowa sai ya ga wato Allah subhanahu wata'ala ya turo wani mala'ika da wani irin sifa mai ban tsoro, baki a buɗe, yana jiran yayi wani rashin mutunci ya lankwame shi. Sai aka ga yana karkarwa, ya ce me ya zo da kai Muhammad? Ya ce ka ba wa wannan mutumin haƙƙin shi. Sai aka ga ya shiga gida ba gardama, ya ɗauko ya bashi ya tafi. Su ba san me ya faru ba, inda suke ce mishi amma ka ba da mu da muke tsammanin kaza kaza, ya ce ta ko ga abin da na gani. Saboda haka wannan irin hilful fudul din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi kafin ya zama annabi, kuma akan shi yake haka nan bayan annabta. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abin da muka karanta shi ne Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.